Auren Rahama Sadau ya jefa Mai Wushirya da Maryam Yahaya a matsala. Akwai matsala rayuwar 'yan arewa fa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya jawo hankalin mutane a shafukan sada zumunta, shine bidiyon da Idris Mai Wushirya ya yi maganganu akan auren Rahama Sadau. To lallai abubuwa fa sun rincaɓe, ganin yadda wannan magana da Mai Wushirya ya yi a lokacin auren Rahama Sadau ya jawo masa da shi da Maryam Yahaya matsala. Wannan abin da ya jawo dai shine Idris Mai Wushirya ya fito ya yi ta habaici kan cewa 'yan mata da suke Kannywood su je su yi aure, su je su yi aure, da sauran maganganu da ya ta yi da na ba'a. Wanda daga bisani ne fa mutane da dama suka fara cewa ai da Maryam Yahaya yake da sauransu, kan ita ne ya ta siffatu da abubuwan da ya faɗa. Wanda hakan ne fa ya jawo cakwakiya, inda mutane da dama suka jawo magana. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane idonku.
Wai kuka ce wai kuke cewa wai kuke zuwa kuna ta wani rubutu wai a comment section, wai akan bidiyon bikin Rahama Sadau, wai cewa wai da Maryam Yahaya nake. Maryam Yahaya kuma? To Maryam Yahaya karuwa ce, karuwai fa na ce, ca ne karuwai. Su na faɗa, ba Maryam Yahaya ba. Na ce duk karuwa da ta ji haushi ta yi blocking ɗina, na san wace ce ko wace ce. Maryam ma gaba ɗaya yaushe to Maryam Yahaya da za a yi mata magana akan aure, Maryam gaba ɗaya yaushe ta shigo Kannywood ɗin? Sanda ta shigo ma kalubalantar ta kuwa dinga yi, kuna kalubalantar Alillu, kuna cewa ta yi kankanta, za a ɓata tarbiyyar yarinya, za a ɓata me, za a ɓata me. Shine yanzu za ku zo ku fake ku dinga cewa a comment section. To don uban babanku ba da ita ake ba, da karuwai na ce, karuwai na ce, wasu karuwan yan fim da kuma karuwai yan social media da yan duniya duka. Ai ba iya guri ɗaya na tsaya ba, na ce muku karuwai, na cewa tsinanu mutsiyata. Ke kuma da kike min DM, to ashe ma ke dama ai ke kin tsargu. To kin san ke me yafi dacewa da ke? Ki je ki ci gaba da yi wa dogayen riguna bidiyoyi da irin hulunan nan muna zuwa muna siya. Amma ke dai aure sai dai ki ga anai. To wa zai aure ki? To ke yanzu ko Fir'auna ya fito, wallahi zai aure ki sai yayi bincike. Ka'ida ne sai yayi bincike. Ke mu ai billahi lazi wasu iyayen da a ce sai an girma ake yin ragon suna ko idan ba da dama ba za a yayyanka wasu ba a cikin ku ba. Allah ya tsina a cikin wayannan tsinanin. To me amfanin haihuwar irin ku? Kun haihu kun an haife ku kun baro gaduruwan ku. Kuma ke ai kina ma da 'ya'ya tsinanniya, da kina da 'ya'ya, to ki zauna ki taiwa dogayen riguna bidiyo. Su ne dai abin da ya kamata da jakunkuna. Amma ke ba ki da kuma duk na faɗa ai na ce duk wacce ta riga ta blocking ɗina, ai babu wacce a cikin ku wa'annan tsinannu masu bakin iyaye, babu wacce ta yi deserving a yanka mata ragon suna. Kaddara ce, caca ce dama shi ai ragon suna ma ni yadda na fahimta, ko ka yanko ci ko ka yanko faɗuwa. To ku faduwar aka yanko, mutsiyata tsinannu la'ananu, a haka za ku kare ku lalace. Maryam ita ina ruwan Maryam? Me na Maryam? Maryam babu a cikinta. Maryam gaba ɗaya shekarar ta nawa a duniya? Shekarar ta nawa? Kuma shekarar ta nawa ma da shigowa industry din? Ni ba da ita nake ba, mutsiya ta tsin. To in ma da ita din ake, wai kai ku sai ku yi yaya? Sai ku banni da ita ta ɗau mataki.
Gotsun uwarsu.
Ba a shigar min fada dan kar a ce ni nake, ni na kadai nake yin abuna. Dan Allah tsaya, duk uban baban ku zan ci in kuka ƙara shiga sabgata. Kun sani, ku kun sani ba karo da duk wacce ta raga mun uwar ubanta ya da hancin uwarta. Mu je zuwa. In kuma kina ganin ba za ki iya blocking ɗina ba, ki tafi ki kai ƙara ta state CID. Suna nan tiraki. In dai capacity ki ya kai capacity, ko zandar na tafi sai an kamo ni. To in gani a ƙasa tsinannu. Wai shine ake zo haki min ma DM, ke ma ki ce min wani wai ai to ke me hana ki yi blocking din? Ai blocking nace ai ca ne duk wacce ta tsargu karuwa ce ta yi blocking, da ita nake. Ku dai je ku dai san me bibiyar Allah, a sauke nauyin haƙƙin Allah, a dinga sallah. Tsiya ta nan a can yan wahala. Ai wallahi tallahi an yaga muku wa'anda kuke tunanin ku wayayyu ne ko ku wayayyu ne. Ku zauna ku yi ta wata kwalliye kwalliye, kuna ɗinke ɗinke, kuna wani burge duniya, ana muku liking, ana muku comment. Kullum guni kuke wai ai ku ne wa Allah bauta, ko a bayan idan kai ko a ba a sani ba kuna zuwa kuna sadaka kuna me. Hajiya, alaji, ha yarinya, budurwa, karama, babba, in kun ga dama ku zauna babu aure, ku tabbata ku fi Fir'auna jahilci. Gashi nan dai ƙarshen wayewa su waye dama kani din. To gashi nan babu wata magana ƙaryace ƙaryace. Rahama Sadau tun tana jaruma har ta da producer, ta yi director, ta yi producer, ta yi wace bura uba. Yanzu gashi nan yanzu mahaifinta ya rasu, burinsa su yi aure 'ya'yansa ko ana ta magana ana cewa wa'annan 'ya'yan, wa'annan 'ya'yan. Gashi nan a cikin wata ɗaya 'ya'yansa biyu ba shi da rai. Gashi nan gaba ɗaya sun cika masa buri, sun wa ubansa, sun wa kai kun cika 'yan halak. Rahama Sadau, billahi qudrata, an ɗaura mata aure, an ɗaura mata aure. To ko me yafi wannan farin ciki?
Ƙarshen wayewarki da lalacewarki, ki mutu ki lalace a wulakance, ki ce wai aure lokaci ne. Ƙarya ne. Ko da aure lokaci ne da niyya, ko sallar ce sallah yin sai ki ce biki sallah ba, sai ki ce ai lokaci kai ai lokaci ce. In Allah ya lokacin da zaki fara sallah yayi, zaki fara, zaki ga zaki fara. Sai dai ki ga ana miƙo miki takardun da ba da abu jama'a aka rubuta su ba da Larabci ba, ki kasa gane wani irin rubutu. To mala'ika ya rubutu ta ina aka gane? Ina ma kake da idan da aka duba? Rahama Sadau ta yi aure, ga Tima ce ko Aisha ce ko Tima ni sunan nasu bace min yake, ita ma ta yi. Sora guda biyu su ma yanzu kwanan za ka ji wuf Dangote yayi ɗaya da ɗaya, yayi yamma da ɗaya. Yanzu ma kagon kaya aka yi, in gaya muku, tun daga Australia aka fito, kuma a Next Generation ma aka je aka yi musu siyayyar su. Babu abin da ba a siya ba, abin da ba a yi ba. Kai ku dai kun gama wallahi da duniya. Wallahi ane muku kallon wai ku wai kun waye, kun zama yan duniya kun yi. To me amfanin hakan? Shi yasa ka kyautata wa ɗan azan gasto. Ku kuwa ba za mu kyautata muku ba saboda tsinannu ne ku. Allah ya ba ku dama, kowace tana da jarin sama da miliyan 50 ko 100 a hannunta ta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an yi maganganu da dama kan irin rayuwar da 'yan arewa ke yi a halin yanzu. Lalle rayuwar ɗan arewa akwai babban gyara, domin kuwa abubuwan da suke faruwa a halin yanzu fa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa ke daɗa rincaɓewa. Yanayin lifestyle, wato yanayin gudanar da rayuwa na 'yan arewa, su ne suka firgita mutane, inda abubuwan suka ƙi daɗi, kowa da kowa na ta yin alawadai da wannan yanayi. Inda aka samu wani ɗan masana'antar TikTok inda ya yi sharhi kan wannan batu na irin halin da aka shiga da kuma abubuwan da ke faruwa. A dai 'yan arewa yanzu haka matsaloli na ta rincaɓewa, ganin yadda kowa daga ya tashi kansa kawai ya sani, babu kishin al'umma, a zo a raya juna. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Guys, bari in gaya muku wani abu. Kun san Allah, mu Hausawa 'yan Arewa kwata-kwata ba sa'annin abokan zamanmu ba ne ta ko'ina. Saitin ƙwaƙwalwarmu, kaifin basiranmu, kai da albarkanmu ma kwata-kwata ba ɗaya bace ba. Amma kun san inda muka samu matsala? A lifestyle ne, tsarin rayuwa. Sai aka zo aka saka a cikin ƙwaƙwalenmu cewa duniyan nan mu ba ta da amfani a gunmu. Ba ta da wani amfani. Saboda haka kada ma mu buri. Sai zamana gaba ɗaya sai rayuwarmu ta taƙaita a abubuwa guda biyu. Idan mutum kasuwanci yake, kawai burinsa ya za a yi ya kama shago, ya ringa saro kaya yana shigo da su, ya siyar. Idan ya samu kuɗi ya gina gida ɗaya, biyu, uku, ya auri mata huɗu, ya sai mota, shikenan sai rayuwarsa ta tsaya a haka. Idan mutum ɗan boko ne, kun gane, kawai burinsa ya za a yi karatu, ya samu aiki. In ya samu aiki ya samu 'yan mace guda ɗaya kamar fasto, ya maƙala ya zauna da ita, kawai shikenan sai ya tunanin ya aure, ya haifi 'ya'ya guda ɗaya, 'ya'ya biyu, ya je ya kai su makarantar boko, su ma su bi irin abin da yake, shikenan. Kun gane? So guys, idan kuka kalla za ku ga duk abin da wani ɗan arewa Bahaushe ya tsaya ya mai da kai a kai, sai kun ga ya take kowa. Ku kalli Dangote, 'yan kasuwa ne babu a Najeriya? Akwai su da yawa, suna da yawa. Amma me yasa babu wanda ya take shi? Saboda za ku ga muna da wannan abin a jikinmu. So duk inda aka samu wani aboki, kun gane, ya mai da hankali ya tsaya yana bibiyar abu, sai kun ga ya take kowa. So amma an zo an tashe mu da wasu irin abubuwa ne wanda aka haɗa su da addini, wanda kuma ba haka ba ne ba. Wanda ko da hakan ne akwai yadda ya kamata a ce an yi da su. Misali mu ɗauki harkar banking sector, kun gane? Kun ga kawai sai aka nuna mana harkar banki harkar interest ce, kuma ba wai ba haka ba ne ba. Harkar interest, harkar riba da waye da waye. Gaba ɗaya kawai sai muka nisance ta. Inda a ce an ƙoƙarin gina mu akan cewa guys, harkar nan akwai interest da yawa, kuma ya saɓa da addinin ku, ya saɓa da rayuwar ku. Amma kun san me ya kamata ku je ku yi? Ku je ku yi dominating banking sector. In kuka yi dominating, kuka danne banking sector ɗin, sai ku canza policies ɗin sai ya dace da irin tsarin ku da addinin ku. Ba shi kenan ba? To yanzu idan kun ga muka zo ka guje ta, sai aka nuna mana duk mu guje su. Idan muka guje su kuma, to kuma su irin wannan abubuwan dole sai da su za a rayu. To sai zama na cewa ko muna so ko ba ma so, in ma dai mu fita daga wannan tsarin, ko kuma dole ko muna so ko ba ma so sai mu bi wannan tsarin. Kun ga sai ya zama mun yi biyu, mun yi biyu babu. Mu ba mu gyara ba, sannan kuma ba mu iya kuɓutar da kanmu ba. To kun gane matasa masu tasowa, ka je ka zauna da ƙwaƙwalwarka, kun gane? Ka gane cewa me za ka iya, ka mai da hankali. Kawai Allah ya yi ka aboki Bahaushe, Ya baka rabin baiwa ta cewa duk abin da ka sa a gaba zaka cin masa. To amma wannan lifestyle ɗin na kawai mai kai aure ka haihu shikenan rayuwarka ta ƙare, wannan abin shi yake kashe 'yan arewa. Ba ma tsayawa mu kalli irin ƙwaƙwalwa da basira da yaranmu suke da ita, mu ga ya za a yi mu gina su a kai. Wannan sai yake kashe mu. Su kuma in kuka kalle su 'yan kudu, saitin ƙwaƙwalwarsu shine kawai ya za a yi su yi nasara, kawai shine winning. Su sun ɗauki duniya ita ce rayuwa, wanda kai ma a musulunci ba a ce ka ɗauki duniya da muhimmanci ba, amma kada ka bata muhimmanci sama da lahira, abin da ake nufi kenan. Sannan kuma duk abin da za ka yi a duniyar za ka sa shi a ibada. Yanzu misali wannan banking sector ɗin, sai ka je ka shiga banking sector kuka yi dominating, sai kuka canza tsarin ya koma irin tsarin musulunci, ibada ku kai, Allah zai ba ku lada a ciki. So kun gane wannan mindset ɗin na nuna cewa wai mu duk abin da muka ji bai mana ba ko waye a kawai sai mu tafi mu bar gurin, wannan yana kashe mu. Sai ya zamana an takaita kwakwalwar mu wajen kawai ya za a yi mu ci abinci, mu aure, mu haihu. Shi yasa in kuka kalli rayuwar ɗan arewa Bahaushe, za ku ga ta a nan take ta kewayawa: abinci, aure, haihuwa. Ku kalli duk kuɗin ɗan arewa, in zai tafi kasuwa me zai ce? Mun tafi neman na abinci. Kun gane? Sai ƙoƙarin mu ta tsaya a nan. Matasa, ya kamata mu canza wannan tunanin. We have to come with the new narrative. Kun gane? Yawwa.